Tatsuniyar Gidan Yawa, gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu Namu. A yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar Gidan Yawa. A cikin garin gefen Tsamiya akwai wani gari wanda ya kasance gari ne mai abin al'ajabi da ban mamaki. A tattare da wannan gari akwai jama'a da yawa wayanda suke rayuwa a cikin wannan gari cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sai dai wannan gari ya kasance mutane ne a ciki daban-daban wayanda suka fito daga garuruwa da dama a cikin wannan gari. Sun kasance suna rayuwa da junansu a kowane lokaci, suna da bala'in yawa. Sai dai garin ya kasance mata sun fi mazajensu yawa a cikin wannan gari. Mazan da suke cikin wannan gari tsirari ne ba kamar matayensu ba. Mazajen cikin wannan gari sun kasance suna aiki tuƙuru domin su samar wa kansu mafita. Haka matayen cikin wannan gari mataye ne waɗanda suke da jajircewa, har sun kasance suna so su fi mazajensu jajircewa wajen aiki tuƙuru. Sai dai a cikin waɗannan mataye kowanne ya kasance halayyarsa daban, kuma kowanne ɗabi'arsa daban. Haka suke fama da wannan rayuwa. Ko da baƙo ne ya halarci wannan gari, don haka akan iya ba shi masauki ya zauna har iya ƙarshen rayuwarsa, ko kuma mace ko namiji. Bayan wasu shekaru, kwanaki sun shuɗe, garin sai ya kasance akwai wata baƙuwa da ta shigo cikin wannan gari. Ba ta san kowa a cikin wannan gari ba, sai dai dukkanin mafi yawancin waɗanda suka tare a wannan gari suke yin rayuwa ta yau da gobe a cikin wannan gari. Sun kasance mutane ne waɗanda suka fito daga gurare daban-daban, don haka babu wani wanda ya kasance wannan ɗan uwan wannan ne. Kowa daban ya shigo cikin wannan gari har suka kasance sun kafa wannan sansani. Haka garin ake kiransa da garin baƙi. Haka garin ya shafe tsawon kwanaki da kuma shekaru ana kiran wannan gari da garin baƙi. Baya ga shigowar wannan baƙuwa, aka nema mata masauki da kuma inda za ta yada zango ta dinga rayuwarta. Ita ma ta shiga ayarin cikin matayen da suka shiga cikin wannan gari suke rayuwa. Ta kasance ta zo ta ga bambancin da mutane suke tattare da shi a cikin wannan gari. Kowa irin halayyarsa daban da kuma yanayin mu'amalarsa. Babu wanda ya damu da kowa. Haka suke yin wannan mu'amala tasu. Kowa yana yin rayuwarsa da kuma abin da ya shafe shi. Sai dai wannan baƙuwa mai suna Talatu. Talatu ta kasance tana so ta kawo sauyi da kuma yanayin canjin rayuwa a cikin wannan gari. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da ƙare min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Haka ta dage don ganin cewar ta kawo sauyi a cikin wannan gari. Haka ta dinga neman haɗin kan mutane daban-daban. To dama kun san cewar wannan gari matayensu sun fi mazajensu yawa. A kaso 100, kaso 90 duk mataye ne, kaso 10 su ne mazajen cikin wannan gari. Wasu daga cikinsu suna da ƙudurin niyyar yin hakan, amma saboda ba su da dama sannan kuma ba su samu abokanan da za su tallafa musu domin su ga cewar sun gyara rayuwar da mazauna cikin wannan gari suke yi ba. Haka ta samu goyon bayan wasu tsirari daga ciki wayanda suka fara ba ta haɗin kai da kuma gudunmawa. Bayan wani lokaci, kwanaki sun yi ƙaranci, wannan mata sai ta kasance cikin wani mummunan yanayi wanda tana buƙatar taimakon mutane da dama a cikin wannan gari. Mutane da yawa sun yi niyyar taimaka mata domin yanayin yanda suke ganin cewar tana da niyyar kwatanta adalci Da kuma kawo sauyi a cikin wannan gari nasu, wanda da ba su san da haka ba, kuma ba su da niyyar yin hakan, domin kowa ta kansa yake yi, kowa yana yin rayuwarsa ne ba tare da kowa ya damu kowa ba. Haka wa'innan 'yan tsirarin mutane suka taimaka mata domin yanayin rayuwar da ta tsinci kanta ta kuma faɗa a ciki. Ba a daɗe ba, yayin da komai ya warware, ta dawo normal kamar yadda ta zo wannan gari. Haka ɗaya bayan ɗaya mutane suka dinga dawowa suna haɗewa zuwa gare su. Bayan wani shekaru, kwanaki sun shuɗe, haka wannan gari ya dawo suka zamto tsintsiya ɗaya maɗaurinki ɗaya, har ta kasance sun ba wannan mace mai suna Talatu wato babban muƙami a cikin wannan gari, saboda ita ce sila wacce ta kawo canji a cikin wannan gari. Sun gina ƙauyensu sosai, sannan sun samarwa da ƙauyensu abubuwa na ci gaba waɗanda za su dinga yi domin gudanar da gyara rayuwarsu. Suka bunƙasa garinsu sosai, mutane da yawa suka dawo suna sha'awar wannan gari nasu. Bayan wasu 'yan shekaru ƙanƙani, sai aka ƙudiri niyyar za a tashi waɗannan mutane daga wannan yanki, domin dama ba yankinsu ba ne ba. Don haka, haka aka yo musu gungumi na mutane domin su tarwatsa su, su ƙwace wannan gari, saboda sun ga cewar sun gina wannan gari. Don haka kowa yana marmarin ya zauna a cikin wannan gari. Da taimakon Allah da taimakon jama'ar da suka daɗe a cikin wannan yanki. Haka aka dinga turzawa da su, haka aka rabu da su saboda yanayin yadda suka zauna suka jajirce kuma suke aiki tuƙuru a cikin wannan gari nasu. Har ya kasance taimakonsu ba a iya wannan gari ya tsaya ba. Suna zagayawa gefunan garuruwan da suke maƙotaka da su, suna tallafawa kuma suna taimakawa waɗanda ba su da hali. Wannan mata mai suna Talatu ta kasance kowa a cikin wannan gari yana sha'awarta da kuma irin rayuwar da take yi. Ta ɗauki kowa da kowa tamkar ɗan uwanta, haka kuma ba ta gazawa da irin abubuwan da take musu na kyautatawa da adalci. To masu kallo da saurare, ina ƙara tuna muku da cewar ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe domin samun tatsuniyoyina daban-daban da zarar na ɗora har suke garzayowa zuwa gare ku. Kar ku tsaya a nan, ku bi ragowar bidiyoyina domin jin daɗaɗɗen tatsuniyoyina, ko kuma ku biyo mu ta comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallo da saurare. Ina tare da ku kamar yadda kuke tare da ni Aminu Namu a kowane lokaci. Na gode.